Ina so in yaba mai girma gwamna, in sanar da shi cewar haƙiƙa irin su MB Shehu Fage su ne irin mutanen da ya kamata ya ƙara ja a jiki, saboda magana ta gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin mu a yanzu ma a Kano Central mun fara shirye-shirye, abin da muke tunani MB Shehu fan Allah ya kai mu 2027, ba magana za a yi ta wai ƙaramar hukumar Fagge ba, magana za mu yi ta Kano Central baki ɗaya. Shi za mu tura, shi ne sanatan mu da zai wakilce mu a Kano Central, domin shi wancan babanmu ne kuma mun fuskanci shekaru sun ja, yanzu ma ta lafiyar sa yake.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Kwamar Ahmad Bako, National President na Kano State Law Student Association, ma'ana ɗaliban jihar Kano wanda suke karanta ilimin shari'a.
To ga ku a wannan fili yau, me ke tafa da ku?
To abin da yake tafa da ni shine alhamdulillah mun zo ne mu yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a kan scholarship da ya biya wa ɗalibanmu 'yan asalin jihar Kano, wanda a yanzu haka suna can suna karɓar horo a Nigerian Law School, wanda daman inherently an saba duk shekara bayan ɗalibai sun gama jami'a ana yin irin wannan, a yi registration a je a yi musu wannan horo na shekara ɗaya. Wanda wayannan makarantun akwai a Lagos wanda ita ce ta asali, sannan akwai a nan Kano, akwai a Abuja, akwai a Enugu, akwai a Bayelsa, ga su nan dai gurare daban-daban, kuma duk 'yan jihar Kano an tura su gurare daban-daban. Kimanin mutum 120 a yanzu haka su suka rabauta da wannan scholarship na mai girma gwamna, kuma duk ɗalibi guda ɗaya abin da aka bashi naira 526,000. Don haka muna yaba mai girma gwamna a irin wannan ƙoƙarin da ya yi, domin mun sani cewar tun daga 1999 wato jagoran wannan gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya biya wannan kuɗi har izuwa shekarar 2011. A daga wannan lokaci tsohon gwamnan Kano wato Malam Ibrahim Shekarau shi ma ya ci gaba da biyan wannan kuɗi har izuwa 2011. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara dawowa daga 2011 zuwa 2015, shi ma ya ci gaba da biyan wannan kuɗi. So unfortunately daga 2015 zuwa 2023 ba a biya wannan kuɗi ba ko so ɗaya, wato gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko so ɗaya ba su biya wannan kuɗi ba.
Ana ɗaukar nauyin ɗaliban da ake su je su samu horon ne duk ba a yi ba kenan.
Gaskiya duk ba a yi ba kusan tsayin shekara 8. So a yanzu da Dr. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo da wannan sunnar, ya ɗora an ci gaba, duk ɗalibi ɗaya an biya naira 526,000. Sannan akwai mutanen da suka ba da gudunmawa wanda a matsayinmu na shugabanni ba za mu manta da gudunmawar da suka bayar ba har aka sami wannan nasara ta biyan wannan kuɗi, kamar irin su kwamishinan shari'a wato Kano State Attorney General wato Dederi ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske. Sannan musamman shi wato Haruna Getso wato ES na Scholarship Board, shi ma gaskiya ya yi ƙoƙari, domin ko da yaushe ƙofarsa a buɗe take, muna samu mu tattauna da shi har aka sami wannan nasara. Sannan akwai kwamishina na Higher Education wato Dr. K Mata, shi ma ya ba da gudunmawa. Amma mutumin da ya ba mu gudunmawa wacce ba za mu taɓa mantawa da ita ba, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Fagge Federal Constituency wato Barista Muhammad Bello Shehu, gaskiya ya ba da gudunmawar da ba za mu taɓa manta da ita ba. A cikin local government 774 da muke da ita a Najeriya, jihar Kano tana da local government 44, muna da 'yan majalisar tarayya mutum 24. A cikin 'yan majalisar tarayyar nan, duk inda ɗalibanmu suke, ba inda ba mu rubuta takarda mun kai na muna neman a taimaki ɗaliban nan 'yan asalin jihar Kano ne domin su je a yi musu wannan horon. Kafin mai girma gwamna ya biya wannan kuɗi, wato shi MB Shehu Muhammad Bello Shehu shi kaɗai ne ɗan majalisar da ya zo duk wani ɗan Fage ya ba da naira 250,000 kafin su tafi, wanda daga bisani kuma ya faɗa mana zai yi ƙoƙari su yi magana da mai girma gwamna, kuma mun ga hakan a aikace saboda mai girma gwamna ya zo ya biya wannan kuɗi.
To yanzu ka san abu ne ake cewa na siyasa, wasu na cewa ma saboda a tafiya kotu da aka yi ne hantarsu ta kaɗa suke ta irin waɗannan ayyuka. Kana gani aikin ku na biyan waɗannan kuɗaɗe yana daga cikin irin wannan ayyuka da aka ce sun yi a cikin ɗarɗar?
A ina, mai girma gwamna bai da alaƙa ma da wannan abu, saboda magana ta gaskiya bayan an riga an gama samun nasara a kotu sannan mai girma gwamna ya zo ya biya wannan kuɗi. Don haka kamar bayanin da na yi ma 'yan majalisun tarayya da muke da su guda 24 a 44 local government, ba mutumin da ya tsaya ya saurari koken al'umma sai MB Shehu, Muhammad Bello Shehu Fage. Shi ne ko da yaushe muke waya da shi, muke magana da shi, ya sa muka yi mai listin 'yan Fage, ya zo ya biya duk mutum ɗaya sai da ya bashi naira 250,000. Sannan kuma ya yi ƙoƙari shi ma ya yi making effort har aka samu mai girma gwamna ya biya wannan kuɗin complete, kai har da ƙarin 50,000 ma a kai, shine kuɗin suka zama 526,000. Ma'ana mutum harkar transport, wani zaka ga an tura shi Enugu ko wani abu dai da sauransu.
Kasancewar ko kwana-kwanan nan da aka tura 'yan asalin jihar Kano karatu ƙasashen waje, wasu na ta suka da cewar ba makarantun da suka kamata ake kai su ba. Wane tabbaci za ka ba wa masu kallon ka na cewar ɗaliban nan da ka faɗa adadin su suna wannan makaranta ta horar da lauyoyi kuma cikin jin daɗi da walwala kamar sauran ɗalibai?
To alhamdulillah, a makon da ya gabata an yi hira da ni a gidan rediyon Dala, wanda na zo na sa aka kirawo ɗaliban nan muka yi live program, wanda duk ɗalibi mun kira Abuja campus, mun kira Lagos campus, sannan mun kira wasu ɗaliban daga nan jihar Kano. Duk masu saurare a wannan lokacin sun ji maganganun ɗalibai da irin yabo da godiya da suke yi wa mai girma gwamna. Kuma kamar wannan maganar da ake yi, yayin da kake wani aiki na alkhairi baya rabuwa da ƙalubale, amma mu da muke jagorantar harkar ɗalibai ba abin da za mu ce wa mai girma gwamna sai godiya. Kuma abu na gaba, ina so in yaba mai girma gwamna, in sanar da shi cewar haƙiƙa irin su MB Shehu Fage su ne irin mutanen da ya kamata ya ƙara ja a jiki, saboda magana ta gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Domin mu a yanzu ma a Kano Central mun fara shirye-shirye, abin da muke tunani MB Shehu fa in Allah ya kai mu 2027 ba magana za a yi ta wai ƙaramar hukumar Fagge ba, magana za mu yi ta Kano Central baki ɗaya. Shi za mu tura, shi ne sanatan mu da zai wakilce mu a Kano Central, domin shi wancan babanmu ne kuma mun fuskanci shekaru sun ja, yanzu ma ta lafiyarsa yake. Muna fatan Allah ya bashi lafiya, amma dai gaskiya MB Shehu za mu sa a gaba, domin shi ne mutumin da yake sauraron mu. Domin ba zan taɓa mantawa da abin da ya a kwanakin baya ba, lokacin da Jami'ar Bayero ta ƙara kuɗin registration. A wannan lokacin shi kaɗai ne mutumin da na sani a 'yan majalisun da muke da su a Kano Central wanda ya dinga biyan wannan kuɗi, wallahi ba sai ɗan Fagge ba.
Wai ka bincika ka ji shi sanatan na Kano ta tsakiyan baki ɗaya duk bai irin makamantan waɗannan ayyuka na tallafa ɗaliban ba?
A'a, ina, idan an yi abu ne a fili, ku 'yan jarida ku kuke ɗauko rahotai ai ku ce ga su an zo an yi abu kaza da kaza da kaza. Ganin sa ma ai ba ganuwa yake ba. Amma kaga kamar wannan issue ɗin da nake faɗa ma, ni kaina na tura mutane ba 'yan Fagge ba kuma an yi musu registration a BUK. Lokacin da registration ya koma 100,000, 100,000 da wani abu. Wallahi in dai baka da ikon yi a muka ba da sunan ka za a yi, an yi wa 'yan municipal, an yi wa 'yan Gwale, an yi wa 'yan Dala. Duk local government ɗin da ka fito, kawai dai abin da yake nema a tabbatar cewar ɗalibin nan bai da ability na biyan kuɗin nan.
To daga ƙarshe menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano da ma shi gwamna baki ɗaya?
To saƙona dai gaskiya, a mai girma gwamna, baka taɓa yin abin da ya taɓa zuciyar al'ummar jihar Kano ba kamar wannan biyan kuɗi da aka yi na ɗalibai wanda suke karɓar horo a yanzu haka a campuses daban-daban, kamar yadda na bayyana a ɗazu. Saboda sanin da na yi shine akwai mutanen da sun kai shekara 5, shekara 4, wasu shekara 3 da gama LLB ɗinsu, ma'ana digiri a law, amma ba su samu damar tafiya a ba su wannan horon ba sai a wannan lokaci da mai girma gwamna ya taimaka ya biya wannan kuɗi. Don haka gaskiya al'umma sun ji daɗi, al'ummar jihar Kano muna godiya, domin akwai ɗalibi ƙwaya ɗaya ma da muka yi waya da shi wanda a yanzu haka yana Enugu. Bayan biyan wannan kuɗin.
Mahaifiyarsa ta samu ƙaruwa. Sanadiyyar jin wannan daɗin, mahaifinsa ya ce sunan mai girma gwamna za a sa wannan yaron. Kaga abu ne da al'umma suka ji daɗi. Kuma idan wannan abin ya ɗore, kafin mai girma gwamna ya gama tenuwarsa ta shekara 8, kaga duk shekara in yana tura mutum 150 'yan asalin jihar Kano suna zuwa suna zama lauyoyi suna dawowa, a shekara 8 zai zama yana da lauyoyi guda 1,200, wanda su kaɗai wayannan lauyoyi guda 1,200 sun ishe shi gayya. Duk inda aka ce mai girma gwamna yana da wani kes da waye da sauransu, wayannan lauyoyi za su je su tsaya tsayin daka su ba da gudunmawa, saboda shi ya taimaka musu ya ceci rayuwarsu. Don haka wannan abin da kai abu ne da tarihi ba zai taɓa mantawa da kai ba. Nan gaba kaɗan sai dai mu dinga haɗa ka da irin su Audu Bako.